Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a karatun wannan littafi da muke kawo muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta. Mun kwana a kashi na 59, yau kuma za mu tashi a kashi na 60, inda Sa'a ce dama mai babur ya buge ta, yanzu babu daɗewa. A firgice Abban ya bashi amsa, "Subhanallahi, yaushe kenan? Allah ya sa dai bata ji ciwo da yawa ba." "Eh to, ga mu dai a asibiti yanzu, likita ya duba ta, an dai ba mu gado don ta ɗan ji jiki kaɗan." "Subhanallahi, Allah ya sauwaƙe, ni ma yanzu zan taho insha Allah. Yauwa, daman shi ne zan ce ko za a taho da Zulaiha saboda babu mai zama da ita a asibiti a nan ɗin." "Haka ne, nan ɗin ma da yake baffan ya sami lafiya, insha Allah tare za mu taho da Zulaiha." Suka yi sallama suka ajiye waya. Momi da take gefensa ta dube shi ta ce, "Me ya sami Sa'an?" Ya gaya mata abin da ya faru. Ta ce, "Ai sai na shirya mu je tare ko?" "A'a, ku bari idan na je na gano kwa je daga baya." Ya ƙwala wa Madu kira ya ce ya fito za su tafi Bichi. Kafin ya gama shiryawa ya shiga wajen Sauda ya gaya mata. Ta ce, "To yanzu da Zulaihan za ku tafi?" Ya ce, "Eh." "Eh, ai baffan ya fara samun sauƙi. Na ga ya rage rigima, kuma tunda na ga kin samu mai wanke-wanke, ai kin ga aiki ya ragu." "To ai ita mai aikin wanke-wanken ba ta reno saboda tsohuwa ce." "Au, yanzu ke sai ki ba ta yaran saboda ba kya ɗaukan darasi ko? Ya yi miki daidai." Zulaiha ta fito tana share hawaye, ta yi wa Sauda sallama, suka kama hanya sai Bichi. Suna isa suka wuce asibitin inda suka same ta a kwance har an yi mata ɗinki a goshi inda ya fashe, kuma da yake an yi mata allurar bacci take yi. Sai daga baya baffan Zulaihan ya yi musu bayanin cewa ta samu tsagewar ƙashi a ƙafa ɗaya kuma ta bugu a kanta, shi ya sa likitan ya ce a bari ta kwana a gani. Ya dubi Zulaiha da take ta kuka ya ce, "Ki daina kuka, ba wani babban abu ba ne ya same ta. Da yake mai babur ɗin da ya kaɗe ta ba da gudu yake tafiya ba, abin da sauƙi." Idonta ma biyu tana hirarta sai da likita ya yi mata allura sannan ta fara bacci. Ta ɗan share hawayenta ta matsa kusa da Umma. Abba ya ja baffan suka fita, suka zo wajen motar, ya zaro kuɗi ya bashi ₦20,000 yana faɗin, "Ga wannan, ko za a buƙaci wani abu. Idan akwai wani abun kuma sai mu yi waya. Allah ya bata lafiya. Don Allah kuma in ta farka ko Zulaiha ka gaya wa ta yi min waya mu yi magana da ita." Ya karɓa yana godiya. "To Alhaji, an gode, Allah ya bar zumunci, insha Allah za a kirawo ka da ta farka." Suka kama hanya shi da Madu suka dawo. Tunda suka tafi da Zulaiha Sauda take ta fargaba, gobe tana da jarabawa. Ta gama sakankancewa Zulaiha tana nan za ta riƙe mata yara ta je ta dawo. Gashi kuma yanzu Zulaiha ta tafi babu ranar dawowa tunda mahaifiyarta ce a kwance. Gaba ɗaya tunaninta ya ƙare, ta san dai babu zancen Anti Hadiza, don ko an barta ma ba za ta sake iya ba ta raino ba, balle ma ba za a barta ba. Ta san ba zai barta ta kai su gida ba, duk da ita ma ba so take ta kai su ba saboda ba ta jin za a kula da su yadda take so. Ta dai so a ce ya bar Yaya Ummu ta zo da in a nan ne za ta kular mata da su tunda babu wani abu da za ta yi. Haka dai har ta gaji da lissafi, don haka ta bar shi a zuwan in ya dawo za ta yi masa magana. Duk da tana tsoron yi masa magana ma don ba ta san ma me zai ce ba. Fatan ta ɗaya Allah ya sa kada ya ce zai hana ta zuwa jarabawan nan, don kuwa za a yi rigima da ita. Ta riga ta gama ba ta son karatun nan nata, ya san ba karatun nan yake so ba. Ita kuma babu yadda za a yi ta zo har level 3 sannan ta bari, ba zai ma taɓa yiwuwa ba. Daga Bichi kasuwa ya wuce, don haka sai dab da shan ruwa ya dawo, lokacin da kuwa tana tsaka da aiki da yake ita ce da girki. Bayan an sha ruwa yana kishingiɗe a falonta yana kallon TV, yayin da ita kuma take zaune tana ba wa 'yan biyu abinci. Ta ɗan yi gyaran murya ta ce, "Abban Nawara, gobe fa ina da jarabawa." Ba tare da ya kalle ta ba ya ba ta amsa, "Allah ya ba da sa'a."
Ta ɗan yi shiru kamar tana tunanin wani abu. Jimawa kaɗan ta ce, "To a ina zan bar yaran? Da ya kika shirya za ki yi da su?" To ai ka ga dama Zulaiha nake tunanin bari da su, gashi ta tafi gida. Eh, don kuwa sa'an ma tana kwance, likita ya ce a barta ta kwana 2 ba ta komai saboda ta bige a kanta, gashi kuma kan nata yana ciwo. Ɗazu ma baffan Zulaihan ya ce min sun je an yi hoton ƙwaƙwalwa, sai gobe za a kai wa likitan, in ya ga babu matsala wataƙila ya sallame ta gobe. Allah sarki, Allah ya ba ta lafiya. Suka ɗan yi shiru, da ta ga ba zai sake cewa komai ba ta ce, su ummanmu kuma bayan fitarka na kirawo su. Ashe ita da ya Ummu sun tafi Warawa akan maganar gonar babansu umman da ake rigima akan rabon gadonta. Ikon Allah, ashe har yanzu ba su samu an raba wannan gonar ba. Eh, ka san tana da rigima kuma masu son ta suna da yawa, har waɗanda ba su da gadonta nema suke su ce ya sayar musu da wani kaso kafin ya rasu. Allah ya sawwaƙe. Suka sake yin shiru na wani ɗan lokaci sannan ta ce, Umman dai ta ce min goben kafin magariba za su dawo, don haka jibi zan iya kai su, amma goben nake tunani ina da fefa ƙarfe 4 zuwa 6 na yamma. Ya gyara zama yana tunani. Da aka ɗan yi jim ya dube ta ya ce, sai ki bar su a wajen momi tunda jarabawar ba daɗewa ba ne. Zan yi mata magana in an jima in na shiga wajen nata. Ta ce to Allah ya kai mu. Hakan ya samar mata nutsuwa. Dama ba ta so ta kai su gidan ummanta domin can akwai ƙasa a tsakar gidan. Gashi ummansu ba ta hana yara wasan ƙasa. Takan ce a bar su su yi, na lokaci ne. Kullum suka je gidan haka ake barin su su yi wasan ƙasa su more. Can a ƙasan zuciyarta ta san momi ba ta da mugunta, don haka ba ta jin wani abu zai sami yaranta in ta bar su a wajenta. In dai ma ta bar su goben to jibi ma nan za ta bar su, ai dai daga nan an gama. Bayan ya dawo daga sallar tarawih ya kamata ya shiga wajen momi, amma da yake ya bar wayar shi a falon Sauda kuma yana son yin waya sai bai shiga ba. Yana dawowa kawai sai ya wuce wajen Sauda inda ya bar wayar shi. Nan ya same ta ya ɗauka ya duba har ma an kirawo shi. Nan ya zauna a kan kujerar dining table ya fara waya. Kayansa ne suka zo bayan ya biya duk wani clearance na custom, sai aka ce wai ba a ga receipt ba, sai ya sake biya. Shine yake ta shiga da fice don ya tura musu wani receipt ɗin kada su lalata masa kaya. Haka ya zauna ya dinga kiran mutane har wajen awa ɗaya. Bayan ya gama, Sauda ta zuba masa shayi ya sha, sannan ya tafi wajen momi. Da ya shiga wajen nata babu kowa a falo sai Ahmad yana zaune a dining table yana aiki a kwamfuta. Sai Abban ya ce, "Aha, lissafin kuɗi ne har yanzu amsar bata fito ba, Chief Accountant Officer?" Ya yi dariya ya ce, "Wani ɗan aiki ne Abba, ban ƙarasa ba." "To Allah ya ba da sa'a. Yayanka ka biyewa kuka yi ta yawo, gashi ya hau jirgi ya barka da kwantan aiki." Abban ya faɗa, da yake Baba ƙarami ya zo tun ranar Juma'a, kuma tun da ya zo suke ta yawo suna yi wa dangi gaisuwar azumi, har Bichi sai da suka je. Yau da safe ne suka je wajen Baffa Hassan, daga can Ahmad ya ajiye shi a airport ya wuce. "Ina mominka?" Abban ya tambaye shi. "Tana ɗaki." Kash, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu tashi a karatu na gaba a wannan littafi da muke karanta na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta. Idan yanzu ka ci karo da wannan littafi, za a iya danna mana ƙararrawa domin duk lokacin da sabon shiri ya zo to zai zo gare ku. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.